Still har yanzu wannan zai buɗe wasu ƙofar cin mutuncin malamai, musamman ma malaman da suka nema wa shehi gafara. Wanda yake bibiyan social media ya ga Malam Isa Ali Pantami ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Sheikh Muhammad Kabir ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Manya-manyan malamai da yawa na Ahlus Sunna sun yi posting sun nema wa shehi gafara. To wasu kuma su sun baza komarsu, yanzu suna jira lokaci yayi, lokacin hawa kujerarsu ta ta'alim yayi, su je su kafa su cimma waɗannan malaman mutunci, su zazzage su, su tsigale su. Mai laifinsu kawai shine sun nema musulmi gafara. Allah madaukakin sarki ya tsare. Irin waɗannan za ka samu ɗalibai ne ɗan ƙanana waɗanda shekarunsu ba inda ya kai. Za ka samu lokacin da waɗannan malaman suke karantarwa ko suka fara karantarwa, da yawa daga cikinsu ba a haife su ba. Lokacin da malaman nan suke karantarwa, da yawa daga cikinsu sun amfana da karatukan da suke. Wani ma ya saurari karatun wane, kasa ɗin littafin wane da ya karantar, ya ji littafi ɗaya, ya ji littafi biyu, amma shi ne yanzu Allah ya ba shi dama ya fara hawa kujera, ana sauraron sa a social media, zai zo ya cima wannan malamin mutunci. Shi yasa masana suke cewa wanda ikhlasi ya gagare shi tsakanin shi da mutane, to ya kake tsammanin cewa zai iya yin ikhlasi tsakanin shi da Allah? Larabawa suna cewa daga cikin ma'anar ikhlasi tsakaninka da mutane shi ne wato kamar ka ce fure ne, wato ka girmama fure, ka daraja fure, ka ga mutuncinsa a lokacin da yankune yaushi ya faɗi ƙasa. Me yasa za ka girmama shi, ka mutunta shi a wannan lokacin? Saboda kana tunowa fa cewa lokacin da yake da rai, lokacin da yake da yabanya, ka fa sunkuya ka tsugunna ka shi kamshinsa. Amma yanzu gaya dan ya zagonye ya yi yaushi, shi kenan sai kana raina shi, kana ganin cewa shi ba komai ba ne. Yanzu malamin da ka amfana da shi, ya taimake ka a rayuwarka, rayuwar al'ummar musulmi gaba ɗaya, yau kai ne kana ganin cewa ka samu dama, kana ganin cewa shi ne abin banza a wurinka, shi za ka zaga, shi za ka ci mutunci. To duk wanda yake da wannan sifa ta wane ya karantar da ni, wane ogana ne a wurin aiki, wane ya amfani ni a rayuwa, a lokacin da bayan da na iya har na zo na yi kafa na tashi, ina da abun da zan yi, ko da ina da iko a kan shi, kai ko da juyin juya hali ne ya kama ka zamanto kai ne ogan shi ko kuma kai ne malaminsa, ya iya karantar da kai a zaure, ka je ka yi karatun zamani, ka zamanto lecturer a jami'a. To ko a irin wannan yanayi, in dai ka zamanto kana daraja shi, kana girmama shi, to kana da ikhlasi tsakaninka da mutane kenan. Kuma babu shakka ikhlasi tsakaninka da Allah zai maka sauƙi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan nau'uka na ikhlasi gaba ɗaya. Still har yanzu wannan zai buɗe wasu ƙofar cin mutuncin malamai, musamman ma malaman da suka nema wa shehi gafara. Wanda yake bibiyan social media ya ga Malam Isa Ali Pantami ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Sheikh Muhammad Kabir ya yi posting ya nema wa shehi gafara. Manya-manyan malamai da yawa na Ahlus Sunna sun yi posting sun nema wa shehi gafara. To wasu kuma su sun baza komarsu, yanzu suna jira lokaci yayi, lokacin hawa kujerarsu ta ta'alim yayi, su je su kafa su cimma waɗannan malaman mutunci, su zazzage su, su tsigale su. Mai laifinsu kawai shine sun nema musulmi gafara. Allah madaukakin sarki ya tsare. Irin waɗannan za ka samu ɗalibai ne ɗan ƙanana waɗanda shekarunsu ba inda ya kai. Za ka samu lokacin da waɗannan malaman suke karantarwa ko suka fara karantarwa, da yawa daga cikinsu ba a haife su ba. Lokacin da malaman nan suke karantarwa, da yawa daga cikinsu sun amfana da karatukan da suke. Wani ma ya saurari karatun wane, kasa ɗin littafin wane da ya karantar, ya ji littafi ɗaya, ya ji littafi biyu, amma shi ne yanzu Allah ya ba shi dama ya fara hawa kujera, ana sauraron sa a social media, zai zo ya cima wannan malamin mutunci. Shi yasa masana suke cewa wanda ikhlasi ya gagare shi tsakanin shi da mutane, to ya kake tsammanin cewa zai iya yin ikhlasi tsakanin shi da Allah?
Larabawa suna cewa daga cikin ma'anar ikhlasi tsakaninka da mutane shine wato kamar ka ce fure ne, wato ka girmama fure, ka daraja fure, ka ga mutuncinsa a lokacin da yankune yaushi ya faɗi ƙasa. Me yasa za ka girmama shi, ka mutunta shi a wannan lokacin? Saboda kana tunowa fa cewa lokacin da yake da rai, lokacin da yake da yabanya, ka fa sunkuya, ka tsugunna, ka shi kamshinsa. Amma yanzu gaya dan ya zagonye, ya yi yaushi, shikenan sai kana raina shi, kana ganin cewa shi ba komai ba ne. Yanzu malamin da ka amfana da shi, ya taimake ka a rayuwarka, rayuwar al'ummar musulmi gaba ɗaya, yau kai ne kana ganin cewa ka samu dama, kana ganin cewa shi ne abun banza a wurinka, shi za ka zaga, shi za ka ci mutunci. To duk wanda yake da wannan sifa ta wane ya karantar da ni, wane ogana ne a wurin aiki, wane ya amfani ni a rayuwa, a lokacin da bayan da na iya har na zo na yi kafa na tashi, ina da abun da zan yi, ko da ina da iko a kan shi, kai ko da juyin juya hali ne ya kama ka zamanto kai ne ogan shi ko kuma kai ne malaminsa, ya iya karantar da kai a zaure, ka je ka yi karatun zamani, ka zamanto lecturer a jami'a. To ko a irin wannan yanayi, in dai ka zamanto kana daraja shi, kana girmama shi, to kana da ikhlasi tsakaninka da mutane kenan. Kuma babu shakka ikhlasi tsakaninka da Allah zai maka sauƙi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan nau'uka na ikhlasi gaba ɗaya.